الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo wannan rana. Yau muna Lahadi 8 ga watan Dhulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 26 ga watan Afrilu na miladiya shekara ta 2026 dai. Kuma muna cikin wannan littafi na risala, littafin da muke jin hukunce-hukuncen ibada musamman a ƙarƙashin fiqhu na mazhabar Imam Malik. Muna cikin wannan littafi na risala shafi na 241 a nusuka irin tamu a sharhi na Asamar Dani. Allah gafarta malam, ina za a tashi?
Babun fi salatil khawfi.
Wannan babi ne shine takdiruhu hadha babun, ai takdirin sa kaddarawa wannan wani babi ne fi salatil khawfi wanda zai yi bayani a cikin hukuncin sallar tsoro, sallar tsoro a fagen yaƙi ko a gida. Kuma wannan babi ko shakka babu zai nuna wa duk wani musulmi tsarin addinin musulunci. Addinin musulunci komai nasa tsare yake. Ɗan adam ba a ajiye shi ba a matsayinsa na musulmi ya zauna ba shi da wani asbabu, riko da asbabu ko tattali. Mutum ya ce ai shi zai zauna kawai sai yanda Allah ya yi da shi. Eh, an san wannan a haƙiƙa, amma musulunci ɗan tsari ne. In ka haɗa kaza da kaza, kaza zai bayyana. In ka ga kaza, ka yi maza ka ɗau mataki tun kafin wannan abin ya kasance. Musulunci ya kawo wannan. Domin wannan sallah ta salatul khawfi ita take nuna cewar asali annabi yana cikin sahabbai, yana cikin sahabbai. Kuma a je yaƙi, a yaƙin nan ana tanadin makami, ana tanadin guzurin abinci, ana tanadin ruwa, ana tanadin gurin masauki, ana tanadin mayaka, ana tsara su, waɗannan su tsaya a nan, waɗannan su tsaya a nan, a tinkari kafirai. Ga tsarin yadda yaƙi yake. Har ma Ubangiji ya ba da dama in kun kai adadi kaza to kwa iya guduwa in an ninka ku da adadi kaza, amma idan kuna adadi kaza, kafirai suna adadi kaza, to haramun ne ku gudu, kun yi ridda in kuka gudu. In ma an ce adadi kaza sai a zo a rage adadi kaza da riƙon makami da duka dai wannan tsari ne. Har a gurin sallah ɗin, a gurin yaƙin, sallar gurin yaƙi ita ce salatul khawfi asali. A gurin yaƙi cewa kafirai sun yi buri idan musulmai sun zo sallah, tunda suna gurin sallah sai zo su yi musu kwab ɗaya, tunda sun zo gurin Allah ba damar a tafi da makami, za a yi sujada, za a yi ruku'u. Allah ya ce a'a, yanzu a tsara a raba mutane kashi biyu. Idan salatul ƙasar ɗin ce, kashin farko a zo da su, idan mayaƙan sun kai mutum 200 ala sabilil misali, shi jagora sai ya ɗebi mutum 100, tunda sallah azhar raka'a biyu za a yi nan, la'asar biyu za a yi, isha biyu za a yi, to sai a ɗebi mutum 100, mutum 100 su tsaya a gaban daga da kwari da bakarsu, ko adda, ko gariyo, ko bindiga, ko igwa, ko ma me, inda yaƙin ne na musulunci.
Waɗancan suna kallon yaya maƙiyaƙa za su kada a zo a yi sujada zo su rubrugu su kashe mutane. Allah kake bi, amma zai ba da nasara a kanka saboda baka yi riko da asbabu ba. Shi saboda haka da yawa ɗan adam zai ce shi ya san Allah, ya dogara ga Allah, a lokacin da kuma yake faɗa ka jahili ne a Allah, sabon Allah yake. Saboda akwai dogaran da bawa zai a Allah, maimakon bawa ya sami lada amma sabo yake saboda bai bi tsarin Allah ba. Kadai a cikin bayan Allah babu irin mallan Allah, amma Allah ya ƙara musu irin wannan. Sai a ɗebo mutum rabi, idan aka ɗebo rabi sai su zo, idan azahar ce, shi limami da zai tsaya a farko sai ya raka ɗaya tare da su. Idan aka tare ya kama ya raka ɗaya tare da su, aka yi ruku'u, aka ɗaga, aka yi sujada, aka ɗago daga sujada, aka koma sujada, in ya miƙe sai ya tsaya cak, su sauran duk cika da kansu, kowa ya cika sarago ɗaya da kansa. Haka yake ai, shi liman yana tsaye. Za a samu yanzu a cikin wannan karatun dama ka'idan mu dai muna ɗan zuƙo wasu abubuwa mu yi ɗanɗano jiran rabo, headline ɗin abun, wala Allah ma wani ya riƙe daga gabatarwa, wala Allah daga jin gabatarwa ma ka riƙe babun, ka riƙe mai ma za a tattauna akai. Shine hikimar haka. Saboda haka yana tsaye cak, shine a kawalai kala uku: ko dai ya ci gaba da ta yin karatu, ya ta karatu, ya ta karatu a tsaye, ko kuma ya ta yi liman ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a, ko kuma ya shiru. Ɗaya ukun nan dai. Amma su kan za su cika zata su, kowa ya cika zata sa, kowa ya ɗau kayan faɗan sai koma can. Sannan waɗancan su kuma sun zo su yi alwala, su zo su kuma su yi niyyar bin liman, sai su kabbara, sai karatun Fatiha da sura, ya yi ruku'u da su, ya yi sami Allahu liman hamidahu da su, an gane yayi, ya je ya sujadu. Idan ya sujada sai ya tahiya, sai ya sallama. In ya sallama sai ya busan waɗannan na farko, su kuma kowa nan sai cika sa da kansa, kowa sai ya cika sa da kansa. Wannan siga ta farko kenan. Wannan shi za a samu a fagen yaƙi kenan, ga makiya ga musulmai, saboda tsarin addini. Shi sa wannan hujja ta salatul khawfi a cikin Alƙur'ani Allah ya kawo ta saboda tsari. A cikin Ƙur'ani Allah ya kawo ta cikin Suratul Nisa'i aya ta 102. Idan ka duba ta, ga abin da Allah yake faɗa, amma za mu karanci nassin da Hausa, cewa ya Rasulallah, idan ka kasance a cikinsu, ko kuma kai kwamandan yaƙi in ka kasance a cikinsu, domin asali dai manzo Allah yake gaya shine wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikinsu, to lalle a tsaye musu da sallah, saboda sallah kamar yadda muke faɗa ita ce babban al'amari bayan la ilaha illallah. Babu wani mataki da ɗa namiji zai kai a ce kada ya yi sallah, sai dai ya zo da ita gwargwadon ikonsa, ko yana kan gadon asibiti, ko yana kwanciyar rashin lafiya, mun yi bayani a baya. Yau a fagen yaƙin ka tafi taimakon Allah don fi sabilillah abin maki, amma an ce ai sallah, har ma za ta kai inda sallan nan idan ba ma abociyar ruku bace da sujada, ba ma jam'in za a yi ba salatul khawf. Tun inda makiyan za a suke nan za a kalla, har ma an ta kai suna suka ana suka su daka a daka, kana guje kana Allahu akbar sami Allahu liman hamidahu, akan doki ne, akan raƙumi ne, akan alfajari ne, akan mota ce, akan igwa ne, akan menene, inda yaƙin musuluncin ne, ba ma maganar limamin, kana gudu kana sallah, kana tafiya kana kaddara sallah kake, ba za ka kai ruku ba, kai sallah da girma take. Shi yasa Allah ya ce ka tsaye musu da sallah. To yaya abin yake? Sai wasu jama'a daga ciki su tsaya tare da kai. Nassin Qur'anin cewa wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka. Sai wasu jama'a wanda aka raba bai mun riga mun gaya muku wannan. In mutum 100 ne 50 50, in mutum 200 ne 100 100, ko kuma in makiyan suna da yawa can, in mutanen 300 ne sahabbai ko masu musulmai, a ɗebi 100 a yi sallar da su, 200 suna can, ya danganta. Ko kuma ba su da yawa sai a yi da 200, 100 tana can. Shine ta'ifatun ma'aka wal ya'khudhu lalle Riki aslihatahum, makamansu, su riƙe makamansu. Ga ka da Allah amma ga ka da makami. Allah zai kare ka amma ga adda. Allah zai kare ka amma ga takobi. Allah zai kare ka amma ga kwari da baka. Allah zai kare ka amma ga gariyanka. Allah ne yake kare ka amma ga bindigarka. Kai ka san Allah ne, ba kwari da baka bace. Ba a samu waɗanda suke shirkantar da mutane ba. Yanzu sai a ce to adda ma Allah ce, a Allah ne yake rige adda. Wani ka sa laya sai ce kai kafiri ne, ka shirka. Allah ne yake aiki, amma neman hirzi abu ne na sababi. Shine aslihata. Fa idza sajadu, idan suka yi sujada, fal yakunu min wara'ikum, waɗancan waɗanda ba zo sallar ba sai su tsaya a bayan ku. Yanzu su waye suke kare ku? Su waye suke kare ku a zahiri? Waɗancan. Haka Allah yake, kuma Allah ne yake yi. Ba dama ka ce to Allah yanzu an barka, yace kai gafara. Zahiri ake aiki can, mutanen ni na wakilta su. Sannan idan an yi wannan siga raka'a ɗaya da muka faɗa ko, waltati da'ifatun ukhra, bayan waɗancan sun yi sallama da kansu. Mun fa siffanta muku ko?
Na'am.
Yawwa, shi liman da yana tsaye, waɗancan sun tafi, shine waldatu da'ifatun ukhra, sai jama'a ta daban su zo waɗanda lam yusallu, ba su yi sallah tare da kai, ma'ana ba samu raka'a ɗayan farko ba. Falisallu ma aka, sai su cika sa sallar tare da kai, aka so raka'a ƙarshe za su samu. Wal ya'khudhu hidrahum, sirqi hidrahum, wato shirin su, shiri shine hidr, kai zama kullun cikin shiri. Wa aslihatuhum, da makamansu, domin in ba ku sani ba, waddan ladina kafaru, kafirai da sun yi buri, law taghfuluna, ina ma a ce kun rabkana, kun tafi sallah, kun aje kuri da bakar, kun aje komai, ina ma ku tafi gurin Allah ku bar makamin. Su waƙa fi suka fi so ku ce Allah ku bar makamin, sai su gama da ku da makamin naku. Ka gani? Eh, da kun rabkana an asali atikum, daga makamanku, wa amti atikum, da kayan jin daɗin ku. Shi sa kullun ɗan adam ya zama watsakakke, kada ya bar makami, makami addu'a, makami tattali, makami kaza, makami dabaru, makami tsarin rayuwa. Aiki ne, sana'a ce, kaza ne, leburanci ne, duk wani abin da yake amti'a na jin daɗi, Allah ya ce a kula. Idan kun rabkana daga makamanku da kayan jin daɗinku, su abin da suka zo, fa yamiluna alaikum mailatan wahidatan, sai muku kwab ɗaya, shine basarar. Su zo su muku kwab ɗaya, shikenan an gama da ku. To Allah ya ce to ba haka za a yi ba, ga tsari. Sai ya ci gaba, wala junaha alaikum in kana bikum azan min madarin, ba laifi a gare ku idan kuna da cuta ta ruwan sama ku haɗa sallah, ko ba ku da lafiya a nan. Idan kuna zaman lafiya, an tala'u asali hata kuma ku aje makaman naku in ba a gurin yaƙi ba ne. Amma dai Allah ya ce wa khudhu hidrakum, lalle musulmi ya zama cikin shiri, ya zama cikin taka tsantsan, kada ya rabkana. Inna Allah a'adda lil kafirina azaban muhinan, Allah ya tanaji azaba ta ainihin wulakanci ga kafirai. Wannan aya da wannan babi da za a shiga sun ishe mu tsarin rayuwa. Yau wane yaƙi ake? In ba yaƙi gaba da gaba, akwai yaƙi na farfaganda, akwai na baki, akwai yaƙi na a cutar da matasanku, a koya musu shan shaye-shaye, a koya musu faɗan daba, a ragargaza ku a gurin kamfanoninku, a kasuwancinku, a masana'antarku, a zo nahiyarku, a fi ku gata, a fi ku manyan gidaje, a fi ku manyan motoci, a fi ku tsari. Ku sai dai bara da maula da tumasanci da harkoki na ƙasƙanci da lalacewar tarbiyya. Wannan duka yaƙi ne ake mana, yaƙi na cikin wato nahiya da kuma addinin kansa. Sai taka tsantsan kowane abu ɗan adam, kamar yadda muke gaya matasa a nan, duk wanda zai zo nan ya zama cikin abu uku: ilimin addini da ilimin zamaninsa da kuma sana'arsa. In ba shi da haske a cikin ilimin zamaninsa, ya kula da sana'arsa, ya kula da addininsa. Wannan shine babban makami. Kada ka kuskura ka haɗu da waɗanda a cikin haɗuwarku da su ba za ka samu ribar duniya ko lahira ba, ballantana ma In ta rikice da na sani zaka duk inda kake ka lissafa mai amfanin duniyar ka da addinin ka a gurin. In ba ka ba ka bar gurin, za a yaƙe ka in baka yi ka da rayuwarka ba. Wannan shine a taƙaice. Allah ya taimake mu. Hadisin manzon Allah kuma hujjarsa da shi nan ya kawo a cikin sharhin, yake cewa amma a cikin sunna ta manzon Allah akwai hadisi da ya zo daga Yazidu ɗan Rumana da sanadin nan nasa cewa anna ta'ifatan sallat ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, wasu jama'a sun yi sallah tare da manzon Allah, wa ta'ifatan wujahal aduwi, amma ɗaya ɓangaren kuma sun je suna jiran ko ta kwana. Daman ɗan adam ana so idan kun haɗu da yawa, kai riƙe mana kaza, kai riƙe mana kaza, riƙe mana can, kamar yadda ake a fagen yaƙin. To gaba ɗayan rayuwa yaƙi ce. Mu dai abin da muka kalla, gaba ɗayan rayuwa gwagwarmaya ce, yaƙi ce. Yawwa, kar ka yadda ka bar ƙofa ga maƙiyinka. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'atan, annabi yayi sallah da waɗanda suke tare da shi raka'a ɗaya. Thumma sabata qa'iman, sannan annabi ya tabbata a tsaye. Wa atimmu li anfusihim, sai suka cika sa da kansu. Sun man sarafu wujahal aduwi, sannan suka juya inda ɓangaren makiyan suke. Waja'at ta'ifatul ukhra, waɗanda suke tsaron yaƙin su suka zo kuma bayan annabi yana tsaye. Fa salla bihim raka'atan lati baqiyat, sai manzo Allah ya sallaci sallar da raka'a da ta ragu. Thumma sabata jalisan, sai annabi ya tabbata a zaune. Ya gane ai, nan ba sallama ya ba, siga ce daban. Waccan ta farko da aka faɗa, shi liman ɗin a ƙarshe sallama zai yi, amma nan sigar da ta zo, idan ya cika wannan raka'a ta ƙarshe ba sallama zai ba, zaunawa zai yi. Shine a wajen sharhin da nake cewa to idan ya zauna ɗin kafin su ci ko tasu raka'a su zauna, in sun yi tayya ya mai sallama, nan ma wajaha uku ce. Ko dai a zaunan da yake jiran su ci gaba da karatu ko addu'a ko ya shiru. To wato ko addu'a ko shiru ko karatu. Shine a cikin shari suka ce yin karatun akwai karanci, ko dai addu'a din ko ya shiru, ci gaba da addu'a ko ya shiru. Sannan ya tabbata a zaune, suka cika sa da kansu, sun masallama bihim, sannan ya musu sallama. Kaga su already sun an gama sallar kenan. Yanzu liman yana zaune sai ya karkare ta ƙarshen. Shi addinin musulunci ana baka shiri ne da tsari, ko za ka zo gurin a raye ko ba za ka zo ba, ko kadiyar za ta kasance da kai ko ba za ta kasance ba. Ka'idar addinin musulunci sai ya koya ma wannan abin. Lalle ku ashe cewar sallah tana da mas'ala 12,000, lalle akwai ƙanshin haka. Saboda da yawa za ka karanci abin da haka mutu ma ba za ka je gurin ba, ba ma a fatan ka je ka tsinci kanka a gurin, amma dai sai an koya ma. Ina fata an gane ko? Ya sallama tare da su. Wa ammal ijma'u, amma tunda mun faɗi nassin Qur'ani, mun faɗi nassin hadisin manzon Allah, to a ijma'in malamai yaya abin yake? Faqad sallaha ba'da mautihi sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin manzon Allah da yawa jama'atun minas sahaba, da yawa daga sahabban manzon Allah sun yi irin wannan sallah. Minhum, daga cikin su akwai Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, akwai sayyidina Abu Huraira, akwai sayyidina Abu Musa al-Ash'ari. Babu wani wanda ya ce ba haka abin yake ba, haka abin yake, annabi yayi, Allah ne ya tabbatar. Ba wanda ya inkar haka mina sahaba, daga sahabbai ridwanullahi alaihim ajma'in, Allah ya yarda da su, ma'ana idan Allah gaba ɗaya tabbata a gare su. Wa tufa'alu fi safari, ana yin wannan sallah a lokacin da tafiya ake yi, wal hadari, hamma a zaman gari, a zaman gari ma ana yi, to wato jama'a ce ko kuma ɗaiɗaiku. Wa hadha inna ma yazharu fi salatil iltiham, wannan dai yana bayyana ne a cikin sallah a lokacin kafsawa ta asali kenan. Wa qad bada'a bil kalami ala sifatiha, malam mai wannan littafin ya ma fara da yin magana a bisa siffar ita sallar tsoro din, sai faɗa fi safari a lokacin tafiya, jama'atin ta jam'i, la'anna al-khawfa galiban, domin sallar tsoro shi tsoron a bisa rinjaye inna ma yakunu fi safari, galibi dai a tafiya yake kasancewa. To amma idan ba a tafiya ya kasance ba fa, in a gida ne za a yi sallar tsoron, gida kafiran suka zo suka tsare gida, domin ai kafiran wasu suna yin tattaki zuwa gida ko ai akwai kafirai da suke zuwa gida. An ka duba gazotul azab me akai, Allah ta idh ja'ukum, kaga ja'ukum ne, ja'ukum ne zuwa suka yi. Saboda haka idan a gida ta samu sallar gida kuma raka'a huɗu ce, azhar raka'a biyu Fatiha da sura, zaman tayya nan kuma Fatiha kurum. To abin da za a yi, usulubin waccan za a bi, usulubin waccan za a bi, can ba biyu ba ce aka yi ɗaya da su da ya tabbata a ɗaya kuma suka ci ko ɗaya, to nan ma biyu za a yi da su. Su na farkon biyu za a yi da su. A nan shari'a za ta yi kalli rangwame, sun samu masu Fatiha kaɗai kuma sallar ta yi. Nan ko na farkon sun samu Fatiha da sura in a gida ne. Na fata an gane. Ko ba ai na yi bayani a wancan. Shi liman a tsaye farko da mutanen farko da mutane 50 ɗin farko in su 100 ne, waɗannan mutanen 50 su za a yi raka'a biyu da su. In an zamna an yi zaman tahiya, idan aka yi zaman tahiya, an gane ai, an gane ko? Idan aka yi zaman tahiya da su sai su miƙe sai su kawo raka'a biyun su ta ƙarshe. Shi liman, a'a, idan aka yi zaman tahiya liman miƙewa zai yi a tsaye kaman zai yi karatun Fatihan nan, amma shiru zai yi, ko karatu ko addu'a ko shiru a tsaye can, a tsaye can. Su waɗannan mutum 50 ai su za su ko wannan raka'a biyu ta ƙarshe sai su sallama su sai su tafiye su. To waɗannan 50 ɗin fa su kuma sai su zo, liman yana tsaye sai wannan raka'a biyun da su, su kuma idan ya raka'a biyu da su sai ya zo ya zaman tahiya. Idan waccan sigar ce yana zaune a zaman tahiya za su ko waɗannan rako'in guda biyu nasu masu Fatiha da sura, kaga za su kawo, kaga a nan a siga ma mun kalaba suka. Idan suka yi kawo waɗannan rako'i biyu, ko dai yayi sallama ya sallame su ko kuma yana zaune zaman tahiyarsa yana addu'a ne, karatu yake, shiru yayi, sai sun ciko. Idan suka yi tahiyya sai mun sallama. Shine sigar ta zaman gida din. An fahimta, an gane?
Na'am.
Yawwa, shine abin da ya kawo a nan. Yace to malam ya fara da sigar siffar sallah din, sai ya ce me?
Wa salatul khawfi fi safari.
A sallar tsoro dai a cikin tafiya.
Idza khafu al-aduwa.
Idan sun ji tsoron makiya.
An yataqaddama al-imamu bi ta'ifatin.
Shi liman sai ya raba mutane gida biyu, ya fara sallah da tawagar farko.
Wa yada ta'ifatan muwajahata al-adu.
Sai ya ƙyale wannan ɗayar suna fuskantar makiya.
Fa yusalli al-imamu bi ta'ifatin rak'atan.
Sai liman ya yi sallah da jama'ar farko, wato raka ɗaya.
Thumma yasbutu qa'iman.
Sai ya tabbata a tsaye, kun gane aiko?
Wa yusalluna li anfusihim.
Idan ya tabbata a tsaye sai su kora ragowar da kansu.
Raka'atan.
Raka'a.
Thumma yusallimuna.
Sannan sai su yi sallama.
Fa yaqifuna makana ashabihim.
Su je su riƙe makaman ‘yan uwansu, su ne masu gadin yanzu, su ne mayaƙan.
Thumma yati ashabuhum.
Sannan sai waɗancan ragowar 50 ɗin da muka raba kenan mutum 100 ne. Na san fa an gane.
Na'am.
Yawa, domin na riga na gama bayanin karatun kwata-kwata. Eh, sai su zo.
Fa yuhrimuna khalfa al-imam.
Sai su yi haramar sallah a bayan limami.
Fa yusalli bihim ar-rak'ata ath-thaniyata.
Sai cika sa ragowar raka'a ɗayan da su, na san kun gane ta.
Thumma yatashahhadu.
Sannan sai ya tahiya shi limamin.
Wa yusallimu.
Sai ya sallama.
Thumma yaqduna ar-rak'ata allati fatatuhum.
Su waɗannan na ƙarshen ai ɗaya suka samu yanzu da liman ko?
Na'am.
Shi kuma a ta biyu ya sallama sai su ramo abin da ya wuce su.
Wa yansarifuna.
Sai su juya.
Hakaza yaf'alu.
Haka shi liman ɗin zai yi.
Fi salati
Shine can a cikin sharhi ya ce amma yana da kyau limamin da zai sallah ɗin ya juyo bayan ainihin mamun su ya ce to ga tsarin bayan da ake yi. Wataƙila a samu waɗanda ba a taɓa haka da su ba, musamman a yanzu.
Gaskiya.
Musamman a yanzu. A to abin mamaki ne.
Wani ma zuwa makaranta yake san yadda ake yi.
Wallahi.
To ba a fagen yaƙi ba, a sallar gida ana jin tsoro irin wannan, yaya za a yi? Ga wasu sun tsaya, sun zo sun tsare suna jiran kaza, to sai raba su, sai koya musu, ya gaya musu yadda tsarin yake. Na'am.
هكذا يفعل في صلاة الفرائض.
Haka zai yi a cikin sallolin farilla.
كلها.
Gaba ɗaya.
إلا المغرب.
Banda magariba, banda magariba, banda magariba.
نعم، فإنه يصلي بالطائفة الأولى ركعتين.
To lalle ita magariba raka'a biyu zai da mutanen farko.
وبالثانية ركعة.
Ragowar na ƙarshe kuma raka'a ɗaya zai da su. Da ai ba a ƙasarinta ita, ko a gida ko a tafiya, to raka'a biyun farko za a fara da mutanen farko.
وإن صلى بهم في الحضر.
Idan a ainihin zaman gida zai sallar da su, sallar ta tsoron ta zama a cikin gida ne.
لشدة خوف.
Saboda tsoron makiya sun zo gari.
صلى في الظهر والعصر والعشاء بكل طائفة ركعتين.
Na gama muku karatun tun ɗazu nan, ko kuwa?
نعم.
Shine sallah raka'a ta ne, zai sallah raka'a biyu ne a ina? Fi zuhuri wal asr wal isha'i bi kulli da'ifatin.
بكل طائفة ركعتين.
Shine ai kowace jama'a zai raka'a biyu da su, ai sai na kawo misali ma ko.
نعم، ولكل صلاة أذان.
Amma fa kowace sallah sai an yi kiran sallah, tunda ba jam'i ake ba fa. Nan fa ba fa jam'i fa ake ba na haɗa sallah. Ba tattaro sallolin ake a haɗe su ba, kowace sai lokacin ta yayi.
نعم.
Ita wannan ba ruwan sama bane.
نعم.
Na'am, ba taɓo bane, ba duhu bane, ba filin arfa bane. Ba kuma tafiya bace da ake ƙasar ta kasaru.
وإقامة.
Ga ta sigar ƙasar ce, ko ba haka ba? Kowace a nan in a tafiya ce sigar ƙasar ce, amma sai lokacin ta yayi. Tunda ai da a fagen daga ne, ina za a je? Ai a nan ake.
An riga an zo gurin.
An zo gurin. Yawa, na'am.
Wa iqamatun.
Sai an yi iqama.
Wa idza ishtadda al-khawf an zalika.
To Idan tsoro ya tsoro fa, wannan jam'in ma shi kansa ba zai yiwu ba. Ko tsoron da zai kai tsoro, maganar jam'i zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Tsoro ya tsoro.
Sallau wahdanan.
Kowa ya tasa. Bayan kyutun farjalan aure kubana. Ko ana bin ka a guje kana kafa mai tashi an kure ma gudu. Kana riya a sallah kake. Na ruku za ka yi?
Wai.
Ko sujada a kama ka. Farijalan aw rukbana. Ku tafi a guje ko kuma kuna abin hawa ma. Kuna fuskantar alƙibla ko ba fuskantar alƙibla ba. Makiyin ko bin kai da a guje kai yamma. To kana sani Allah Allahu akbar. Gudu. Sai dai kai sallar a yanda kake. Ji Allah. Ban ji ba.
Akwai matakin da za ka mutum zai iya barin farilla a sallah ma kuma kai. Inda na ga kamar a nan maganar nutsuwa babu.
A to magana nutsuwa ake, ina karatun Fatiha? Ai yanzu wannan farillai na salloli da ka faɗa da sharuɗa, fuskantar alƙibla, duk wannan ajiye, kawo ta yadda ta samu. Farillai nawa aka bari? Yanzu nan ina ƙira'a da tajawidi, ina Fatiha wala balina, kana yi kana guje za a yi. Ka za tsallake farillan da sunnonin, kuma duk sallar ta yi. Shi ai shine abin da Allah ya faɗa. Can inda yake cewa bi qadar daqatihim fa in qadaru ala ruku'i, in sun samu dama a ruku'u wasu sujudu fa alu zalika fi, wa in lam yaqdiru, umma ba damar ruku'u da sujada, ala shay'in, bai samu damar komai ba min zalika, sallau ima'an, nuni ne kawai, wa yakunu ima'uhum lisujudi, kawai dai sujada sa dan kasa kadan ba aka wala minar ruku'i, mushatan da kafa suke tafiya, au gairi au gairu, ko ba da tafiya ba, wato rakibina, wato akan abin hawa suke, auru kubanan, ko wato abin hawa kenan, alal kaili, akan doki ko raƙuma, mashi na ƙasa, ai alal Alal hay'a, akan ainihin siffar nan tasu, aw sa'ina, ko gudu ma suke da kafa, sun fuskanci alƙibla ko ba su fuskanci alƙibla ba. Sun mala'i adata, shine ƙarin bayanin da baka samu nutsuwar ba. In san yanzu an je kafa mai naci ban baki ba, an gurdin ana huci. To yanzu tunda an samu nutsuwa, rama za a yi ko akwai lokacin sallar ko lokacin ya fita? La i'adata, ba ramuwa. Eh, ba ramuwa alaihim akan su idan aminu, idan sun samu aminci, la fil waqti wala ba'dahu, ko a lokacin ne ba za su rama ba, ballantana kuma lokaci ya fita, saboda abin da ake nema su kawo sun kawo. Al'asalu fi ma zukira, asali abin da aka ambata, wato qauluhu ta'ala, faɗin Allah ne, fa in kuntum farijalan aw rukbanan, idan kun ji tsoro to ku tafi a kafa kuna gudu ko akan abin hawa. Wa qauluhu ta'ala, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nan wa dhkurullaha din, ku ambaci Allah, sallah ake nufi. Eh, qiyaman a tsaye ne, au qu'udan ko a zaune ko a kashin gide. Fa iza dama'anantum, to idan kun samu nutsuwa kuma baki musalata, sai ku tsayar da sallah wadda kuma kuka sani. Waccan wato sallah ce amma ta wucin gadi. Nan baki musalata da Allah ya faɗa, a ma'ana idan kun samu nutsuwa sai ku yi wadda kuma aka san. Sai ka kawo wadda ka san farillar, ka san sunnar, ka san musahabin, ka san makaruhin, ka san mubtalatu. Amma idan a wannan sallar da ka san wannan kallon alƙibla kai irin waccan, ai bata yiwu ba, ita kuma waccan ta karbu. Amara Allah subhanahu wata'ala, Allah sai umarni an tusalli salata fi waqti, ku sallah a lokaci, ala hasabil hali, a gurgurdan hali. Wa fil Muwatta, ya zo a cikin littafin Muwatta, qala Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda gare su, ya ce idza stadda al khawfu, idan tsoro ya tsoro ya tsanani, sallau, ku yi sallah, rijalan, a tafiya a kafa, kiyaman, a tsaye ne, ala aqdamikum, akan digadiganku, aw rukubanan, ko akan abun hawa ku yi sallah. Mustaqbilil qiblati, kun fuskanci masu fuskantar alqibla ne, ku masu fuskantar alqibla ne, wa gairi mustaqbiliha, da ma wadanda ba su fuskanci alqibla ba. Qala Nafi'un, Nafi'u ya faɗa, wato shi almajirin Maliku, ya ce la ara Abdullahi dan Umar, ba na ganin cewa zakara zalika, ya faɗi wannan a karan kansa, illa an Rasulullahi, sai daga manzon Allah ne. Shine ya ce tambihun, ga faɗakarwa dan uwa, yajuzu fi tilkal halati, a halin can da aka faɗa na tsoro ya halatta, a ani halatta ishtidadil khawfi, halin jin tsoro, halin tsananin jin tsoro, mashayun kasirun, a ya halatta kai tafiya da yawa kana gudu, wa rakabun, ka zura a gujama, wa huwa tarikur rajuli, shine motsawar dan adam. Yace to ya halatta ai haka. Malam ya ce
بقدر طاقتهم.
Gwargwadon ikon su za su yi sallar.
مشاة أو ركبانا.
A ƙasa suke tafiya, mu a sayyada da Hausa kenan, aw rukubana, ko akan abun hawa.
ماشين أو ساعين.
Tafiya suke a hankali ko zura suke a guje.
مستقبل القبلة.
Sun fuskanci alƙibla, mustaqbil alqiblati, masu kallon alƙibla ne.
وغير مستقبليها.
Ko ba ma kallon alƙibla suke ba, in sun yi haka dai sallar ta yi, sallar ake nema. Alhamdulillah. Wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Ko ba komai a cikin wannan karatu mun ji musulunci yadda yake da tsari, gudu dama, tsayawa dama. Mun ji yadda komai a tsare yake, ba ta ci barkatai kawai ake tafiya yaƙi. Ba ka da makami, ba ka da shiri, ba kai shirin komai ba. Yanzu ko ba komai abin da yake afkuwa a yanzu dai, ko yanzu aka daina yaƙin nan tsakanin Iran da Amerika, ai kowa an gane nauyin kowa, an gane nauyin kowa, kuma an gano da shiri ake rayuwa. Sallar juma'a ala gabar da malam ka ji shi yanzu mu game maka magana matafi. Yanzu yaushe muka fito daga filin juma'an nan ne? Karatun nan yau fa kwana 3, lalle sai na yi ma demotion, ala gabar da malam. Yanzu kai da aka ce kana ma tafiya ba yaƙin ba ma, ka tafi fataucin ka sayo kaya nan da kasuwar Makarfi, kai raka'a biyu ba juma'a a kanka.
To kuma yanzu mutum ya ɗauki makami ya tafi jin yaƙi, ya yi nesa, yanzu ka ce ka dawo masa da juma'a, ala gaba ta wai mutumin Katsina nan ne ko? A ga ɗayan can ashe. Mutanen nan dai na Katsina dai, alhamdulillah, mun gode. Eh, za a wato yau wato kaga ya sake juya tambayar da yake yana da dabara. Wai yanzu ita wannan salatul khawf din da yake faɗa, aka faɗa da aka ce mazaunan gari idan suna cikin jin tsoro, za a yi sallar khawf da su. To ai su a yanzu tunda tsoro ya zo musu, idan filin juma'a suka je za su yi wannan sallah, dama raka'a biyu ce. Idan har tsoron ya bar su za su yi sallar juma'a, kuma a fagen tsoron ce ta raka'a biyu za su yi, raka'a ɗaya tare da mutane, raka'a biyu suka zo da kansu, shikenan haka za su. Idan kuma azahar suka mai tsoron ya sa azahar za a yi, to waccan mas'alar za su bi ta farko. Eh, waccan mas'alar za su bi. In dai juma'a ce, tun da a jikin gari ne raka'a biyu ake, kuma a cikin tsoron ne juma'a, to yanzu sallar tsoron su ta fagen juma'a ɗin nan a cikin gari, to abin da za su yi waccan usulubu mai raka'a biyu za su yi. Shine abin da yake amsar wannan tambaya. Eh, sai wa? Ba wani? Ai an gane da ai ko? Yawa, ni babban abin da na kalla a cikin wannan darasin, abin da muka fara gabatar, cewar musulunci a tsare yake. Kar ka zo da rayuwarka ta ci barkatai kai tsammanin musulunci zai goyi bayan ka, ba zai goyi bayan ka ba. Allah ya taimaka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wa khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.